Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya sa yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo ɗan kaɗan daga cikin amfanin habbatar rashad. Habbatar rashad ina nufin jan algaruf namu na Hausa, wanda za ku ga ana siyar da shi a wajen 'yan koli masu siyar da citta kanamfari. Za ku gan shi ja, wani ‘'ya'ya ne mai kama da ‘'ya'yan habbatu sauda, amma shi ja ne. Har ma wasu sukan ɗan sa masa ƙaro a ɗan duddunƙula shi, ku gan shi dunƙule-dunƙule kamar ƙuli-ƙuli. Shi ne habbatar rashad, wasu su ce masa zamantaroro. To kuma dai ya kuke kiransa a inda kuke? Shi habbatar rashad abu ne wanda yake da tarin fa'idoji da manya-manyan amfaninnika a jikin mutum. Ɗaya daga cikin amfaninsa shine maganin ciwon siga. Yana maganin ciwon siga, wato diabetes, ƙata'an in Allah ya sa yarda. Yanda ake amfani da shi shine za a samu ɓawon kwakwa. Ɓawon kwakwa wanda in ka je ka siya kwakwa ake ɓarewa a zubar. Wannan ɓawon kwakwa ɗin, ko da yake an daina zubar da shi, ana yin makamashi da shi mafi yawa, ana kunna wuta da shi a yankunan mu na karkara. To a taƙaice shi wannan ɓawon kwakwa da ake zubarwa shi za a samu a haɗa da wato jan algarib, a dafa, a tafasa shi ya dafu ya dafu ya dafu sosai, sannan a tace ruwan. Amma jan algarib ɗin kar yayi yawa, ba shi dai da wata matsala, amma dai kar yayi yawa. Sai a tace, mai ciwon suga yana sha safe yamma safe yamma safe yamma. In Allah ya so ya yarda suga zai daidaita a cikin jinin mutum, sannan ya zama idan ma akwai wasu cututtuka wanda ciwon suga ya haddasa wa mutum, su ma za su rabu da shi su yi sauƙi da yardar Allah, kamar irin su rashin kuzarin namiji, kamar irin su wato cututtuka waɗanda mutum zai rauni ya ƙi warkewa da makamantan haka. Don Allah yarda wannan yana magance hakan da yardar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.